Gari ya waye, mu sha, mu yi wanka. Yanzu in ka kalli fara'a ta fiye da yanzu, cikin fara'a nake da farin ciki.
Zaka so jama'a da mata kama baka da ruwan da zaka wankan sunna. Domin Allah, ko Saudi aka ce an biya mini, zan yi farin ciki, amma ba kamar wannan famfan ba.
Maganar ruwan sha da muka samu matsalar shi, amma yanzu ta wuce.
Allah ya sa dukkan wanda ya shiga cikin wannan lamarin, wannan al'amari, Allah ya sa ya zama sala ne a tafiya rahama a tare da shi.
A yau a garin shi ina jin an samu gudunmawar rijiyoyi akalla sun fi 25, kuma kowace an samu ruwa, ana ɗiban ruwa.
Bayan kwanaki 40 cif da fitar faifan bidiyon da Matashiya TV ta wallafa akan ƙarancin ruwan sha da ake fama da shi a ƙauyukan da ke ƙarƙashin mazaɓar Garun Sheme, wadda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kunci a garin Kano, tawagar Matashiya ta sake ziyartar wannan gari don ganewa idanta halin da al'ummar yankin ke ciki a yanzu. A sakamakon fitar wancan faifan bidiyo na farko, an samu wasu daga cikin ƙungiyoyi, ɗaiɗaikun al'umma waɗanda suka yi hoɓɓasa wajen samar da ruwan sha ta hanyar burtsatse mai amfani da inji, da waɗanda ake bugawa da hannu, har ma da wanda ke amfani da hasken rana. Adadin rijiyar burtsatsen da aka samu a wannan yanki a yanzu sun kai guda 37, waɗanda kowannensu an samu ruwa, wasu kuwa daga ciki tuni aka fara amfani da su, kamar yadda tawagar Matashiya ta ziyarci lungu da saƙo, tudu da gangare na ƙauyukan garin don ganewa idanmu. Daga cikin ƙauyukan da aka samu ruwa a ciki akwai Garun Shema cikin gari, Gidan Marke, Samawa, Ɗan Jakka, Figi, Kesawa, 'Yan Ruwata, 'Yan Guda, Balbelu, Rigana, Sabaru da ƙauyen 'Yan Ganji da kuma Gidan Nisau. A sakamakon wancan bidiyo dai, wasu ƙauyukan da ke wannan gari na Garun Sheme sun rabauta da samun makarantu da masallatai, har ma da gyaran wasu daga cikin masallatan garin, ciki har da babban masallacin Juma'a. Al'ummar ƙauyukan da ke ƙarƙashin garin Garun Sheme sun bayyana jin daɗin su a bisa ɗaukin da aka kai musu daga ƙungiyoyi, ɗaiɗaikun al'umma da kuma wani ɓangare na majalisar dattijai a Najeriya.
A lokacin da muke wahalar ruwa nan, to idan mun je Waira mun ɗauko, mun zo mun rarraba wa iyalanmu, to shi ne wanda ya adana, to kuma ya ɗan riƙe har ya kai wani lokaci yana amfani da shi.
Rashin ruwa gaskiya har addini ma ya ɗan rage mana. Zaka so jama'a da mata kama baka da ruwan da zaka wankan sunna a nan ƙasar, wallahi Allah kenan. Duna ya tashi daga ƙasar Garin Sheme ya bar nan garin, wahalar ruwa ta kore shi, ba dai rahin abinci ba. Iyayenmu da kakannin mu haka muka taso muga suna yi. Kuma mu mutane ne Hausawa musulmai, 'yan Najeriya, 'yan jihar Kano. To amma domin Allah a yanzu alhamdulillah muna ganin mun samu arzikin da ni a yanzu a nan unguwar tamu, domin Allah ko Saudi aka ce an biya mini, zan yi farin ciki, amma ba kamar wannan famfan ba.
Allah ya sa dukkan wanda ya shiga cikin wannan lamarin, wannan al'amari, Allah ya sa ya zama sala ne a tafiya rahama a tare da shi.
Mun samu sauƙi 100% akan wahalar ruwa da muke sha shekarun baya da suka wuce. Kuma Allah ya kawo mun lokacin da kowa zai ji daɗi, ga ruwa muna samu a kusa da mu a yanzu.
Saboda nan shine matattaran mutane, ko kana neman yaro ba gan shi ba a cikin gari, kana ta wannan zakatar da shi. Saboda sha'awa ba su taba ganin irin wannan ba. Ina tabbatar maka yaro wanda bai fi shekara 10 ba bai taba zuwa inda zai ga famfo irin wannan, ruwa yana zubowa ana ɗiba ba.
Maganar ruwan sha da muka samu matsalar shi, amma yanzu ta wuce. Alhamdulillah, muna godiya sakamakon mutanen da suka mana jagoranci zuwa bayyana matsalolinmu ga sama, manya da ƙungiyoyi suka je aka taimaka mana.
Yadda Allah ya ɗaura ya kawo mana cikin wani, muna cikin wata wahala, kuma yanzu gashi Allah ya taimake mu, Allah ya tsamo mu daga cikinta. Kuma wanda suka yi mana ina abin da muke ta kullum muka yi sallah mana musu addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
A yanzu gaskiya bana ɓata lokaci, da na zo kawai ɗiba nake, ba wani jiran komi. Makaranta gaskiya yanzu fa ina zuwa sosai, amma da gaskiya bana samun zuwa.
Wasu daga cikin ƙungiyoyin da suka gudanar da aikin samar da ruwan sha a ƙauyukan garin Garun Sheme akwai ƙungiyar CMO Foundation, Widi Jalo Foundation, Al-Ihsan Social Intervention Foundation da sauran waɗanda ba su bayyana sunansu ba. Daga cikin ɗaiɗaikun mutane kuwa akwai mai gidan mai na AA Rano, sai sanatan Kano ta Arewa wanda shi ma ya samar da rijiyoyi a garin. Sauran ɗaiɗaikun mutanen kuwa sun buƙaci a sakaye sunansu. Wasu daga cikin mutanen da muka tattauna da su a baya waɗanda suka koka, Alhaji Tukur da mai unguwar Balbelu, sun sake tofa albarkacin bakinsu a bisa halin da suke ciki a yanzu.
Muna godiya dangane da ainihin wannan mujalla Matashiya da ta zo ta same mu a baya cikin karnin wahala na ruwan sha shekara sama da 100 muka koka. Wannan mujalla ta yi jagoranci, ta tace, ta nuna wa duniya halin da muke ciki. A yanzu halin da nake ciki, Malam Abubakar, in ka kalli fuskata a lokacin da nake yin wancan kukan, ta sha bamban da halin da nake ciki yanzu, saboda a sannan da kyar nake lumfashi nake magana saboda kishirwa da yunwa ta matsalar ruwa. Amma yanzu gari ya waye, mu sha, Mu yi wanka. Yanzu in ka kalli fara'a ta fiye da yanzu, cikin fara'a nake da farin ciki. A Allah ya yi sakayya da alheri.
Ilimin da muke so yara su yi, su da mara suna so gaskiyar magana. To kuma mun samu nasara, suna zuwa, kaga ta uku kenan. A kuma aikin nan ana yi, ana cimma nasara. Wannan ma ba karamar nasara bace ba, don wannan rijiya ita ce uwa muka sa mata.
Haruna Abubakar shine daga cin garin Garun Sheme, ya mika godiya a madadin kafatanin mutanen ƙauyukan da ke ƙarƙashinsa, sannan ya sake mika roƙo a bisa rashin kyan hanya da ake fama da ita a garin, tare da lissafa wasu ƙauyuka waɗanda suke jin ƙamshin abin da ke faruwa amma har yanzu bai kai gare su ba.
Duk wanda mana rijiya a garin shi, Allah gina mai shi aljanna haka. Muna gode Allah, musamman kai da ka zo da tawagarka kuka bulungu da sako garin nan, kuka gano matsalolin mutane na, kuka faɗa duniya, kuma duniya ta gani, aka dinga kira na a waya, ina ne garin shi a zo, muka dinga jihadi. To Allah mu gode maka. A yau a garin shi ina jin an samu gudunmawar rijiyoyi akalla sun fi 25, kuma kowace an samu ruwa ana ɗiban ruwa. Har da haka dai akwai sauran gurare da nake da su, musamman akwai Kaudawa, akwai Alamanga, akwai Gidan Goga, wanda su har yanzu Allah bai kawo wannan ta goma shi a gurinsu ba. Duk wanda ya ba da gudunmawa su a harkar nan, shi ma Allah ya mahi aljanna haka. Ai alhamdulillah, magana samun ruwa, ai ka ga yau ni da kai mun zagaya ko ina, kowanne inda aka amfani nan mun je mun ka haska ka gani, ka ga inda ake ibar ruwa da kuma wanda aka yi ba haɗa ba, ka gansu. To wannan injina na ba mutane shawara, wanda ya zo mana sadakan nan fa ba dawowa zai ba mu kuɗin mai ba, ko canza mana inji ko gyara mana. Inda aka samu ruwan nan mai yawa, ba tuƙa tuƙa ba, inda inji yake, na ce a saka ₦5 5, wanda ya bi jarka 20 ya ba ₦50, wanda bai da shi ya tafi iba sadaka, wanda ku Allah horewa yake da yanda zai yi, to ya saka wani asusun famfan nan. Mun yi delegate ɗin wasu mutane ƙarƙashin na'ibin limamin juma'a da mai unguwa, shi ajiye famfon nan wani abu, ana siyo mai ana zuba kullum, ana ibar ruwa, kuma ana ajiye ₦200, 300, wanda in ma injin ya lalace wata rana a canza sabo. In dare yayi sai a ɗauke aka gurin a saka a gida a kulle, kuma in dare akwai buƙata sai a fito da shi a kunna tankunan nan ya cika da ruwa. Ina kira ga gwamnati, tunda sun ji kokenmu kuma sun gan mu yanzu a fili, sun ji matsalolinmu, a taimake mu, a zo a kawo mana hanya da mutane za su samu sauƙi. Wannan mujallar Matashiya za mu ƙara mata suna ta zama mujallar addinin taimakon addinin musulunci a jihar Kano. Kuma don Allah ina roƙo, wannan mujalla ta yanzu za a faɗe ta a Kano, a ce mata mujallar taimakon addinin musulunci baya goyon marayu.
Kuma dama a baya mun bayyana muku halin da garin ke ciki na rashin kyan hanya, kamar yadda kuke iya gani, sai a babura ake iya shiga garin. Idan hakan ya zamar mana matashiya kuwa, wajibi ne mu yi waiwai a dangane da rahoton farko da Matashiya TV ta ɗauko kuma ta wallafa. Bayan samun labarin halin da al'ummar wannan yanki ke ciki, tawagar Matashiya ta ziyarci garin tare da ɗauko yanayin da suke ciki tun a ranar 15 ga watan Disamban shekarar da ta gabata. Daga nan muka fara bibiyar ɓangaren mahukunta domin jin matakin da suke ƙoƙarin ɗauka a kai. Daga ɓangaren jihar Kano, mun tuntuɓi shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar ta hanyar kiransa a lambar wayarsa, amma bai ɗaga ba. Hakan ya sa muka aika masa da saƙon karta kwana. Bayan nan muka sake tuntuɓarsa kuma bai ɗaga wayar mu ba har zuwa ranar 23 ga watan Janairun shekara ta 2021, kimanin kwanaki 38 kenan. Bayan sakin faifan bidiyon halin da al'ummar garin Garun Shema suke ciki, mun sake bibiyar shugaban hukumar, Injiniya Garba Ahmad Kofar Wambai, amma bai saurare mu ba balle jin matakin da suke shirin ɗauka a kai. Daga sakin faifan bidiyon a ranar 23 ga watan Janairun shekara ta 2021 da muke ciki, sai wakilin yankin a majalisar tarayya, Injiniya Sani Bala Tsanyawa, wanda shi yake wakiltar ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa a zauren majalisar tarayya, ya wallafa bidiyon da muka saki tare da wani rubutu a shafin sadarwarsa na Facebook. A cikin rubutun ya ce: "Sanarwa, sanarwa, sanarwa! A sakamakon yawon da wannan bidiyon yake yi da yadda abokai da 'yan uwa ke ta turo min shi, ya zama wajibi in ɗan yi bayani kaɗan bisa ƙoƙarin da na yi a baya wajen ganin samun ruwa a wannan yanki da ke mazaɓar garin Garin Sheme a Kunci Local Gamman. Na ɗaya, bisa koke-koken da na samu daga al'ummar wannan garuruwa, mun tura a yi rijiya daga hukumar Haɗeja Jama'are Rivers Basin Development Authority, wato HJRBDA, Ta hannun Malam Ismaila Halilu Garin Sheme, wanda shi ya nuna ina za a yi rijiyar a Rigana a shekara ta 2019. Duk ƙoƙarin da wannan masu aiki suka yi ba su samu ruwa ba a wannan waje, har aka sauya wuri amma ba a cimma nasara ba. Daga ƙarshe mutanen garin suka ce sai a ba su kuɗin aikin rijiyar don gina masallaci, kuma hakan aka yi. Na biyu, na samu hukumar SDG da ke da reshenta a Kano, Commissioner Road, na kai musu kukan wannan matsala ta rashin ruwa, sannan sun nuna min fili na aikin rijiyoyi da aka ba 'yan kwana har huɗu, kuma duka sun gudu sun bar ladansu don rashin samun ruwa. Wannan sun ce tun 2013 aka yi haka. Ina mafita? Yanzu mun kai kokenmu UNICEF ofis da ke Kano akan wani program da suke yi mai suna WASH akan wurare masu ruwa a ƙasa mai nisa. Kuma insha Allah sun yi alkawarin saka wannan yankuna a wannan aikin. A nan ina godiya ga Malam Habibu Hotoro, wanda shine mai bawa gwamna shawara a lamuran SDG, bisa kyakkyawar gudunmawarsa. Za kuma mu bazama wajen nemawa a hukumomin jiha da tarayya don mu sama wannan al'umma mafita. Allah ya kawo mana mafita daga wannan kuncin rayuwa, amin. Ƙarshen sanarwar tasa kenan. A dalilin wannan sanarwa da ya fitar, ganinsa a matsayin wakilin wannan yanki, a dalilin haka wasu masu burin taimakawa suka samu rashin ƙwarin gwiwar yin aiki a wannan gari. Kamar yadda muka baku labari tun a farko, al'ummar garin sun ce ba su taɓa samun ɗauki daga ɓangaren gwamnati ba a shekaru 100 da suka shafe suna fama da matsalar ruwa a yankin. A don haka ne ma Matashiya TV ta karkatar da buƙatar al'ummar ga ƙungiyoyi da masu hannu da shuni. Kuma a yanzu haka an gina rijiyoyi guda 37 a garin, kuma dukkaninsu an samu ruwa makil a ciki, illa waɗancan ƙauyukan da suka kasance ba su samu tagomashi daga ɓangaren su ba. Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage, Mas'uda Abdullahi na daga cikin tawagar Matashiya waɗanda muka yi tattaki don ganewa idan mu rijiyoyin da aka gina. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.